بالله من الشيطان الرجيم.
Na daga cikin sunnonin da aka ƙaurace musu, ba a aiki da su a yanzu. Wata sallah ce mai matuƙar muhimmanci da ya dace kowane musulmi ya riƙa yinta. Sunanta salatu tauba, wato sallan tuba zuwa ga Allah. Wannan shine sunan da magabata suka sa mata, wato sallar neman yafiyan Allah, neman gafara ta Allah, sai a ce mata sallan tuba. Kuma na daga cikin muhimman as-sunan al-mahjura, wato sunnonin da aka ƙaurace musu. Fiyayyen halitta ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da zai aikata zunubi, fa yuhsinu tuhur, kuma ya kyautata wankansa ko tsarkinsa ko alwalarsa, thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli, yayi sallah, raka'ataini, raka'a biyu, thumma yastaghfirullah, kuma ya nemi gafara Allah, illa ghafara Allah la, face Allah ya gafarta masa. La ilaha illallah. Jama'a, mu ji ƙarfin wannan addu'a da muhimmancin wannan sallah da kuma sunna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin sallar tuba, wacce mafiya yawan musulmai a yau ba sa aikata ta. Hadithin ya zo a cikin sunan ne na Imam Ibn Hibban rahmatullahi alai, hadithi na 2427, riwaya ne kuma na Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar radiyallahu an, cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, babu wani bawa, ma min abudin, babu wani bawa, yuznibu zamban, da zai samu zunubin wani zunubi ko ya aikata aikin zunubi, sannan fa yuhsinu tahur, sai ya tashi ya kyautata at-tuhur, wato in wanka ne bai da shi yayi wankan tsarki, in yana da wanka yayi alwala, in kuma bai iya bukatan tsarki yayi tsarki yayi alwala, shine fa yuhsinu tuhur, yayi alwala yadda sunna ta karantar. Thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli raka'atayn, sai sallaci nafila raka'a guda biyu. Idan yayi wannan, thumma yastaghfirullah, sai ya nemi gafara Allah, illa ghafara Allah la, face Allah ya gafarta masa. Abubakar Siddiq radiyallahu an bayan ya karantar da wannan hadisi, sai ya karanta wasu ayoyi a Ƙur'ani da Allah yake cewa, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Wani sura kenan? Ali Imran, aya ta nawa? 135 da 136. Jazakallahu khairan, haka ne. Sai karanta wannan ayoyi. Matakan da ake ɗauka idan mutum yayi in yana son yin salatu tauba, kamar yadda ya zo a cikin sahih na Ibnu Hibbana, hadithi na 2427, shine mutum zai tashi, in wanka ne bai da shi yayi wanka na ibada, sai ya fito yayi sallah. Idan iya da wanka, sai yayi alwala, yayi alwala mai kyau. Da aka ce fa yuhsinu tuhur, sai yayi alwala yadda fiyayyen halitta ya karantar da alwala, kuma ya fara ta da basmala, bismillah, ya kuma kammala ta da addu'ar rufewa. Thumma yaqumu, sai ya tashi, fa yusalli raka'atayn, sai sallaci nafila raka'a biyu a cikin salatu tauba din, nafila raka'a biyu. Malamai suka ce in ya karanta Fatiha shine sharadi, in ya ƙara sura yayi, in ya takaita akan Fatiha yayi daidai, ba sai ya ƙara ba. Shaikul Islam rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 23, shafi na 215, yana cewa wannan sallan ana yin ta a kowane lokaci, hatta a lokutan da aka hala sallan nafila, ya halatta mutum ya yi salatu tauba a lokacin. Matuƙar ya tuna ya yi zunubi, sai ya tashi ya nafila raka'a biyu ya sallace ta. Ana yin ta a kowane lokaci. Mafhum? Tayyib. Idan yayi nafila raka'a biyun nan, thumma yastaghfirullah, sai ya nemi gafara Allah. Abin da ya tabbata a sunna shine yana iya karanta ainihin kafaratul majlis. Kafaratul majlis shine subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko nan darasin muka yi kullun da ita muke kammalawa mu tashi.
Sai ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ko nan darasin muka yi kullun da ita muke kammalawa mu tashi. Sai ce subhanakallahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbata ga Allah tare da me? Da kuma yabo da godiya gare shi. Ashhadu an la ilaha illa ant, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilaika, kuma ina tuba zuwa gare ka. Wannan kafaratul majlis riwaya ne na Imamu Abu Dawud da rahmatullahi alai, ya zo a hadisi na 4859 cewa idan mutum ya karanta wannan addu'a, insha Allahu ta'ala zunubinsa Allah zai yafe masa. Mafhum? Tayyib. So kaga kenan sharrin shaidan ne yasa muka manta da wannan muhimmiyar sallah a yanzu. Saboda me? Saboda shaidan zai yi pushing ɗinmu mu saba wa Allah, amma ba zai tuna mana mu nemi gafara Allah ba. Shi yasa a ƙa'ida daman duk wani aiki bayan nan malamai suka ce kuma in mutum ya samu iko sai ya biyo bayan wannan da yin wani aiki na alkhairi. Saboda yin aiki na alkhairi yana taimakawa wajen tunkuɗe neman gafara na Allah, yana tunkuɗe zunubai, kuma yana sa Allah ya gafarta mana. Wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Kaga wa inni la ghaffarun, lalle ni mai tsananin gafara ne inji Allah ga wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, ya kama hanya ta shirya. Kaga sai Allah ya ce zai yafe masa. So yin aiki na ƙwarai iya da muhimmanci. Wannan zai zama Suratu Taha ayata na 82. Haka ne, Allah ya maka albarka. Zai zama Suratu Taha aya ta 82, haka ne. So kaga Allah zai yafe maka. Kuma daga cikin ayyuka na ƙwarai da ake yi, in mutum yayi zunubi yayi salatu tauba, inda hali to yayi sadaka gwargwadon abin da Allah ya sauke maka, ko sadakan kuɗi, ko sadakan ruwa, ko sadakan abinci, ko sadakan tufafi. Idan ka yi wannan yana ƙara tabbatar da cikakkiyar tuba zuwa ga Allah, na Allah ya yafe maka inda ka kuskure masa. Shi yasa Allah ya ce in tubudu sadaqa fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Zai zama Suratul Baqara aya ta 271 kenan zai zama. Kaga sai Allah ya ce in kuka bayyana sadakokinku madalla da ita, amma inda za ku ɓoye ku ba wa fakirai, to wannan shi yafi alkhairi. Allah zai kankare muku kurakuranku, wa yukaffira ankum min sayyi'atikum, kuma ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. So iya da matuƙar muhimmanci mu ba wa salatu tauba muhimmanci. Sunna ce da take mahajura, wato wata aka ƙaurace mata ba a yin ta sai 'yan kaɗan daga cikin mutane. Ya dace ko idanmu ne ya ga sabon Allah, ko hannunmu ya taɓa sabon Allah, ko ƙafar mu ta je wajen sabon Allah, abin da bai dace ka yi ba. Duk abin da kake yi kake ga ba ka so wani ya san kana yin sa, to ka tambayi kanka. Saboda me? Saboda shi mummunan aiki ba ka son kowa ya san da shi. Amma aiki na ƙwarai fa kana ɓoyewa don ikhlasi, amma in ya bayyana baya tayar maka da hankali. So sai mu dage mu gane duk abin da muka kuskure. Su ɗan ‘yan adam ba mutumin da yake ma'asumi. In ka cire annabawa da manzanni, hatta sahabbai radiyallahu anhum suna iya kuskure. Amma mu abin da addini ya karantar da mu shine alkhairansu yayi wa kurakuransu fintinkau. Dalilin wannan ya sa tun a duniya Allah ya yafe musu kurakuran ya ba su aljanna. Mu kuma ba ma tuhumar mutumin da Allah ya ba shi aljanna tun a duniya. Mun san nagartarsa, babu kokonto a kanta. Amma sahabbai sukan iya kuskurewa, amma nagartarsu ne da aikin alkhairi ya yi wa kurakuransu fintinkau. Kuma tun a duniya Allah ya yarda da su, ya gafarta musu. Don haka sallah ta tuba muhimmiya ce, sai mu dace mu ga muna aikatawa a duk lokacin da shaidan ya yaudare mu muka aikata wani kuskure da ido ko da baki ko da hannu. Malamai suka ce ana yi akan kaba'irar zunub was sagha'ir, ko manyan zunubai ko kankanta. Duk kankantan zunubi kana iya yi, duk kankanta, saboda mu abin da muke gani ƙananan zunubai ne. Sahabbai suna gaya wa tabi'ai, suka ce mu fa a zamanin fiyayyen halitta da yake rayu tsakaninmu, abin da kuke gani kuna ga adaqqu min ash-sha'ri, Yanzu gaba ɗaya kamar sirarantan zunubin bai wuce gashi ba, amma mu a zamanin manzon Allah muna ga zunubi ne in mutum ya aikata ya shiga uku. Wannan fatun a zamanin tabi'a ake fada. Abin da muke gani a zamanin fiyayyen halitta, in mutum yayi ya shiga uku, ko a wurinku kuna ganin sa ƙarami ne, to yaya kuma a yanzu? Yaya kuma a yanzu? Idonka kaɗai a kallon talabijin, kana canja station ya ishe ka. Ka je wani tasha ana waƙa, ka je wani tasha ana rawa, ka je wani tasha ka ga kaman tsirara ake. Wannan kaɗai ya ishe ka, ba ka da niyya, amma in za ka canja tasha, in kai wasa sai haka ya faru gare ka. Intanet kana hawa, ba ka da niyyar ganin wani abu, sai ga shi kawai immediately akan screen in akwai intanet, ba ka yi niyya ba. Kana shiga YouTube, mai yiwa ƙira'ar Ƙur'ani kake so ka ji, kawai sai ka ga wani abu na tsiraici gaba gare ka, ba kama da niyya. To wallahi ko a waɗannan ayyuka, idan idan ka yi gani, in za ka tashi ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka yi nemi gafarar Allah, yana da muhimmanci. Don abin da muke renawa wani lokaci shine sanadin halakar ɗan adam. Kuma kafaratul majlis, in ka duba, kamar yadda Imam Ibnu Kathir ya faɗa rahmatullahi alai, ya ce tana kama da wata sura a ƙur'ani. Wata sura shine idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce fasabbih bismi rabbika, sai ce me? Wastaghfirhu, sai ce kuma me? Innahu kana tawwaba. Kaga subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, sai ce me? Astaghfiruka wa atubu ilaik, innahu kana tawwaba. A ƙarƙashin tafsirin ya ce wannan tana dacewa, kuma akwai littafi da ya rubuta muhimmi akan kafaratul majlis da dukkan hanyoyin da isnadinta ya zo, cewa tana da muhimmanci, kuma ana karanta ta a ƙarshen salatu tauba, ana kuma yin kowane istighfari kaga dama, kana cewa ya Allah ka yafe mu, Allah ka gafarta mini, Allah ka kare ni daga komawa ga sabonka, Allah ka yi kaza. Ko da Hausa kai addu'o'i suna da muhimmanci insha Allah. Allah ta'ala ya samu wange lafiya.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.